To menene gaskiyar da Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa da gaskiya? Wannan gaskiyar shine abu guda uku. Gaskiya ta farko ita ce don Allah ya nuna mana mu san cewa da gaske shi yayi wannan aikin. Saboda idan baka san wa yayi abu ba, ba za ka gane me ya cancanta ba. Haka idan Allah bai yi mana wani abun mamaki ba, ta yaya za mu gane ya cancanta mu bauta masa? Da annabi kawai zai zo ya same mu haka kawai, ba abin da Allah ya yi, mu muke yin kayan mu, sai ya zo ya ce mana ku bauta wa Allah, ai za ka ce bai da wannan yancin. Amma idan shi ya yi komi kuma kasan zai iya, to wannan ka tabbatar da cewa wannan ya isa kuma yana da ikon da za a iya, da zai iya ba da umarni abi. Wannan shine manufa ta farko, shine ma'anan alhaqqu da Allah ya halicci sama da ƙasa don su. In kana neman aya a kai, ita ce aya cikin Suratul Talaq. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Sai faɗi dalili, lita'lamu, don ku sani, anna Allah ala kulli shay'in qadir, cewa Allah shine mai iko akan komi. Tunda yayi muku wannan, to yana da iko akan komi. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kuma wannan kun san wanda ya iya ya sanya yi haka ba tare da ya taba gani a wurin wani ba, to wannan ya fi kowa sani kuma ya fi ƙarfin komi a wajen sani. Shine ma'anan qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wannan shine alhaqqu na farko. Alhaqqu na biyu na manufar da ta sa Allah ya halicci sammai da ƙasa shine saboda tunda ka gane, ka san lallai ya isa, kuma ka san lallai yana da sani, to yanzu akwai aiki a kanka da zai iya sa ka. Shine manufa ta biyu. Wannan alhaƙun shine ya sa ku ku yi aiki, kuma idan kuka yi aiki ya muku jarabawa ya ga waye ya fi iyawa. Wannan kuma shine Allah ya faɗa a cikin Suratu Hud: wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu 'ala al-ma. Sai faɗi dalili: liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana 6. Ya yi haka kuma alhali al'arshinsa yana kan ruwa. Ya yi haka ne liyabluwakum, don ya jarrabe ku, ya gwada ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne a cikin ku yafi kyautata aiki. Yana nufi kenan ya halicce su don ya sa ku aiki, kuma don ya jarrabe ku wane ne yafi kyautata aikin da ya sa ku. An ji manufa ta biyu? Manufa ta uku ita ce ya yi haka domin ya samu damar da zai kama ku don ya muku hisabi, ya muku sakayya, ya muku sakamako akan aikin nan bayan kun san shi, lita'lamu, ko bayan ya jarrabe ku, liyabluwakum, to sai a ƙarshe kuma don ya yi muku hisabi. Wannan kuma in kana nema shine inda Allah madaukakin sarki ya ce: wa khalaqallahu samawati wal arda bil haqq wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya halicci sammai da ƙasa ne da gaskiya, amma ya yi haka ne walitujza, saboda Allah ya saka wa kowace rai da aikin da ta yi. Kowa aikin da ya yi da shi Allah zai saka masa. Wahum la yuzlamun, kuma Allah ba zai zalunci kowa ba idan ya zo sakamako. Kowa gwargwadon abin da ya ci, gwargwadon abin da za a bashi. Yanzu an gane ma'anan alhaku, gaskiya ta cewa Allah shi ya yi shi kaɗansa, kuma Allah yana da ikon da zai yi, shi yasa ya yi, kuma yana da ikon da zai iya sake wani ma. Kuma wanda ya iya yin sama da ƙasa da gaskiya, Allah ya fara da shi, bai fara da ku ba, saboda kun san sama da ƙasa ai in akwai wahala ta fi naku wahala. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Sannan kun shigo kun samu sama, kun samu ƙasa, kuma za ku tafi ku bar su, saboda kun san wani ma ya shigo ya tafi ya bar su, kuma za ku bar su. A ce su sun fi abun mamaki, shi yasa Allah ya fara da su. To shi yasa Allah sai faɗi shi da gaskiya. In ya faɗe ku, ku ba sai ya ce da gaskiya ba, saboda in aka yi waɗancan da gaskiya, min babu aula kuma dole kun san da gaskiya aka yi ku. To shine ma'anan khalaqa samawati wal arda bil haqq. Sai Allah ya ce ta'ala amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka gabarin abin da suke shirka da shi.